Kotu za ta yanke wa Abdul-Jabbar hukunci. Tsananin farin ciki ya yi sanadin mutuwar wata baiwar Allah. Daga ƙarshe dai kotu ta saka ranar 15 ga wannan wata da muke ciki na Disamba domin yanke hukunci akan shari'ar Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda ake zargin sa da yin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu a jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola, ta sanya ranar yanke hukunci akan shari'ar Abdul Jabbar Nasir Kabara da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Ganduje. Idan ba a manta ba dai, gwamnatin jihar Kano ce ta gurfanar da Abdul Jabbar a gaban kotun shari'ar Musulunci a bisa wasu tuhume-tuhume da ake yi masa, waɗanda suke da alaƙa da ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To yanzu dai da alama wannan lamari da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ya zo ƙarshe, domin kuwa an sanya ranar 15 ga wannan wata na Disamba da muke ciki domin yanke hukunci akan shari'ar, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na kotunan shari'ar Musulunci da ke jihar Kano, wato Muzammil Ado Fagge, ya fitar da sanarwa ga manema labarai a yammacin ranar Juma'a. Gwamnatin Ganduje dai ta gurfanar da Abdul Jabbar a gaban kotun ne tun a watan Yuli na shekarar 2021 da ta gabata, inda tun wannan lokacin ake ta tafka shari'a tsakanin malamin da gwamnatin. To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, tsananin farin ciki ya yi sanadiyar mutuwar wata baiwar Allah, lamari mai cike da ban tausayi da kuma ban mamaki. To wannan dai ya tabbatar da cewa kamar yadda baƙin ciki yake iya kashe mutane, haka shi ma farin ciki yana kisa, musamman idan aka yi shi ba ɗan kaɗan ba kuma ya zo da ƙarar kwana. Fitacciyar marubuciya ta Hausa kuma mai gidauniyar taimakawa mutane, wato Fauziya D. Suleiman, ita ce ta kawo wannan magana mai cike da ban al'ajabi, kuma ita shaida ce ta gani da ido akan faruwar lamarin mai cike da ban tausayi. Bari dai ku ji yadda wannan abin ta'ajibi da al'ajabi da mamaki da tausayi da kuma alhini ya faru, inda za ku ji daga bakin ita kanta Fauziya D. Suleiman ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ashe farin ciki yana sa mutum ya mutu? Ashe farin ciki yana sa mutum ya haɗi zuciya mata da gaske da ake faɗa? Ban taɓa yadda ba sai yau. Wata baiwa Allah je muka kai kuɗin taimako, matan nan saboda daɗi da murna ta haɗi zuciya ta mutu. Na san mabiya na da suke bin shafi na ba za ku tuno wata yarinya wacce kwanaki muka taɓa biya kuɗin sauka, wacce ta so ta shiga matsala akan rashin kuɗin sauka saboda mahaifiyar ta kasa biya mata kuɗin sauka, wacce ta so ta shiga matsala, rayuwar ta so ta lalace. Allah ya taimaka muka haɗu muka biya mata wannan kuɗin sauka. A lokacin yarinya babu ta kasa biya mata kuɗin sauka ne saboda ita wannan uwa su bakwai ta haifa, kuma baban su ya mutu ya bar su, ita take hidima da su komai, ita ce sai ta fita yi kwadago, ta je ta buga nan, ta buga ta, ta buga ta samu musu abin da za su ci. Saboda haka kuɗin saukan nan kuma kuɗi ne masu yawa da suka kusan 15,000, ita kuma matan nan ba ta iya samun 500 a rana. Saboda haka shekara da shekaru kuma yarinya tana da ƙoƙari, wajen su uku ana sa saukarta ana ba ta iya biya. Ƙarshe yarinya ta so ta shiga wata matsala da muka ga wannan matsala, sai muka ce to abin da za mu haɗa kuɗi mu biya mata kuɗin sauka. Ba mun biya mata kuɗin sauka, sai muka ce to wannan yarinya kamata ya kafin a kai, tunda karamar yarinya ce, kafin a kai ga ta shiga matsalar nan da muke gudu, gwara mu samu mata aure. Saboda haka muka faɗa wakili mu ta kawo mana kes ɗin cewa a samu yarinyar namiji a mata aure, mu kuma insha Allah abin da Allah ya sauka zami. Saboda haka sai aka nan da nan cikin hukuncin Ubangiji sai aka samu wani bawan Allah da ya fito ce yana son aurenta. Nan da nan aka sa rana, aka ce mana to gashi an sa rana zuwa kaza, zuwa Disamba za a yi mata aure. Muka ce to shikenan. Muka haɗa kuɗi, yanzu da gobe za a ɗaura aurenta. Muka haɗa kuɗi aka yi jiya, wakili mata je ta kai wannan kuɗi wa mahaifiyar yarinya, ta ce mata to ga kuɗi da za a yi wa yarinya nan, kayan ɗaki da sauran buƙatu na abubuwa da za a mata, ga kuɗi wa'annan bayan Allah ɗan wannan group na Sadaqatu Jariya sun haɗa. Mahaifiyar ma yarinyar nan ta kama farin ciki, ta kama kuka, ta kama godiya, tana ta addu'a, tana cewa su waye wa'annan mutane, wace ce wannan Fauziya, wace ce mai wannan zuciya ta cire daga cikin masifa. Yanzu dama ashe zan iya aurar da 'ya'yana, ashe dama 'ya'yana za su yi aure, ina tunani ya za a yi ne 'ya'yana aure, ta ina 'ya'yana za su yi aure. Yanzu sun biya mata kuɗin sauka, sun cire ta daga wancan masifar ta farko, kuma yanzu gashi za su aurar da ita. Wancan karan ma saka suka kawo min kuɗi 15,000, 15,000 fa.
Ta faɗa matan nan ta yi ta ringa surutai kala kala jiya, sai ta sunkuya irin wata sujjada ta godiya ga Ubangiji. Daga nan gurin matan nan ta kasa bata motsa ba. Wakiliyar mu ta taba ta, wance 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 wance, ba numfashi. Saboda haka wakiliyar mu hankalin ta ya tashi, ta fasa iyo, mutane aka zo aka ɗauki matan nan aka tafi da ita asibiti. Yanzu dai abin da ke gaya muku, matan nan rai ya halin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matan nan rai ya halin shi, ta mutu. Babban tashin hankalin da abin da ya sa na muku wannan bidiyon shine marayu suna cikin wani masifa da wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana amfani da damar maraici ana lalata yara mata, ana cutar yara mata, ana wulaƙanta rayuwar yara mata. Yanzu wannan mata ita ke faɗi tashi, dama gidan da take zaune wata ce ita wannan wakili ta suka taimaka suka samu mata ɗaki take zaune, saboda gidajen haya ta inda ta je sai an kore ta, ba kuɗin haya, ba abinci, ba da ta riƙe wannan yaran nata. Yara guda bakwai, mijinta ya mutu ya bar su. Ita ke buga buga ta fita ta je ta buga can ta buga can, ita ce dakko, ita ce tallan zoɓo, ita ce wane ne, ita ce aikato, ta je nan ta wanke, ta je nan dan ta samu kuɗin ta samu ta ce da wannan yara nata guda bakwai. Ita ke kula da su. To yanzu tana murna jiya, tsaban murna da farin ciki na yau Allah ya yi wai za a aurar da yarta, wai yarta ce za a mata kayan ɗaki, yarta ce za a kawo mata lefe, yarta ce aka yi kaza. Matan nan ta haɗe zuciya ta mutu. Abin da nake so na ga al'umma, iyayen marayu suna cikin wani hali na masifa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane ba sa taimako su, duk wanda ya mutu ya bar ƴaƴan shi ya bar iyalin shi suna cikin wani hali, musamman a ce ba shi da wani rufin asiri, ba shi da wani abu, ko ba shi da inda za su zauna. Yanzu kalli wannan matar, yau a tashi ta nan, gobe a tashi ta nan, kullum rayuwa ta cikin wahala da tashin hankali. A haka take zama ta ciyar da ƴaƴanta. To yau ta faɗi ta mutu ta bar yara guda bakwai. Kuma wannan yarinyar da za mu aurar da ita ce bata fi shekara 16 ba. Muka ce gwara mu aurar da ita da rayuwa ta zo ta lalace, muka ce gwara mu aurar da ita. Muka haɗa kuɗi a wannan gurbin nan, ban taɓa ganin yarinyar nan ba a zahiri, sai dai na ganta a waya a bidiyo, ban taɓa ganin mahaifiyar da muka ce insha Allah a gurbin namu na saka tijara za mu haɗa kuɗi mata aure. Jiya mun haɗa kuɗi mun kai ya uwa ta mutu saboda farin ciki jama'a, saboda farin ciki, saboda bata saba ganin wannan kuɗin, bata taɓa tunanin akwai wanda wai zai fito yau a cikin al'umma wai ya auren mata da 'ya'ya ya taimaka mata ba, saboda an ba tana cikin wahala, tana cikin masifa. Kuma irin waɗannan matan ba za su lissafu ba, za su ƙididdigo ba, za su lissafu ba a cikin society. Haka iyayen marayu suke fama, haka suke shan wahala. Yanzu wannan mata ta mutu ta rasu ta bama da yara guda bakwai. Gwara ma ita wannan guda ɗaya yanzu dole tunda an riga an gama magana aure dole za a yi auren nan insha Allah za a ɗaura aure. Yanzu in can yaran guda shida ina za a kai su? Na so za su ringa cewa ina dangi. Ba na so in ne post a ringa cewa ina dangi, in dai da dangi ai ba ma sai ka tambaya ina dangi ba, inda dangi masu taimakawa ne. Yanzu batun bikin yarinya na ta shi dama ita uwa ba ta da dangi, uban ne ma ke da dangin da ba zan ce ba su da amfani ba to amma ba abin da suke musu. Ita wannan uwa take fita ta je ta buga can ta buga can, haka rayuwa ta kasance. Yanzu yara guda shida suna nan, ba mu sanya zami da su ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaran guda huɗu mata, guda uku maza. Haka wannan mata ta mutu ta sha wahala a rayuwarta gurin neman da ta taimaka wa yarinya, to yau ta faɗi ta mutu. Yanzu ƴan yaran ina za su sa rayuwarsu? Irin waɗannan yaran muna da su da yawa a society mu. Yanzu shikenan idan mutum ya faɗi ya mutu, idan yara marayu shikenan ba su da gata, ba wanda zai taimaka su, ba wanda zai tallafa musu. Farin ciki ya sa baiwa Allah ta mutu, farin ciki akan kuɗi da ba su taka kara sun karya ba, kuɗi da za a ɗan siyayya a siyayya ga ɗaki, baiwa Allah ta haɗi zuciya ta mata saboda farin ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ban taɓa shiga irin wannan lamari ba, ni ban taɓa jin taimakon da ne wanda na ce to ni da ma ko da mun sani ma ba mu ce za mu mata auren nan ba, ko ba abin da ban saka ba. Yau na kasa aiki, ina office tun da aka gaya min matan nan ta mata yau da safe. Tun jiya ake nema na a gaya min ba su samu wayata ba, sai yau suka sami ni ake gaya min cewa baiwa Allah na fa ta rasu fa a jiya. Ta rasu saboda farin ciki za a yi wa ‘yarta aure, tana ta kuka tana ta dama ‘ya'yanta za su yi aure. Yanzu ta rasu ta bar su a duniyan nan. Jama'a musulmai ne mu, mu dinga taimakawa, mu dinga taimakawa ƴan uwanmu dan Allah da Annabi, ba sai sun nema ba. Yanzu da a ce wanda suke kusa da baiwa Allah suna taimaka mata sun tallafa mata, ba za ta kai ga wannan hali ba. Allah ya ji kan wannan mata, Allah ya gafarta mata. Ya Ubangiji Allah ka dubi bayanta, Allah ka dubi wannan yara ta bari guda bakwai, Allah ka dube su, Allah ka tallafa musu, Allah ka zama gatan su, Allah ka tallafa musu, Allah ka zama gatan su, Allah ka dube su ya Ubangiji, Allah ka dubi wannan yara. Yanda wannan baiwa Allah take faɗi tashi take fafutuka akan yaranta, ya Ubangiji Allah kada ka tozarta rayuwar yaran nan. Allah ka shirya mata yaranta. Salamu alaikum.